Wani abin bauta sai Allah shi kadai. Wanda Allah ya shiryar da shi, ko shakka babu shine yake kan shiriya, wanda kuma Allah ya tabar da shi, babu wanda zai dawo da shi kan hanya. Ina shaidar Annabi Muhammad bawan Allah ne ko manzon Allah ne, shine sahibul khuluqil amsal, wanda Allah ya yi shi da ɗabi'u mafiya kyau da halitta mafi kyau, ya kawo ya aiko shi da shiriya, manhaji, tafarki wanda yake mafi miƙewa. Sai da aminci Allah su tabbata ga Annabi Muhammad da alayensa tsarkaka da sahabbansa mutanen kirki da wanda suka bi hanyar su har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ƴan uwana, an nemi muku wasiya da ni kaina da takawa, shine kiyayar dokokin Allah, shine tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah baki ɗayan mu, mu yi riko da wannan addini na musulunci, mu yi riko da Alkur'ani da shiriyar da manzon Allah ya zo mana da ita, wanda shine magabatanmu na wannan al'umma, sahabbai da kuma atba'u tabi'ina suke kai. Mu sani cewa riko da shiriyar da manzon Allah ya zo mana da ita na Alkur'ani da sunna da tafarki na sahabbansa, a nan tsira yake, a nan kuma samun izza na wannan al'umma yake. Allah ta'ala ya ce: "Kul ya ayyuhan nas", ka ce ya ku mutane, "qad ja'akumul haqqu min rabbikum", hakika gaskiya ta zo muku daga ubangijinku. "Faman ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi", duk wanda ya shiriya yayi riko da gaskiya, to yayi riko ne shi ne zai amfani kansa da wannan. "Wa man dalla", wanda yayi watsi da hanya ta gaskiya, ya bar hanya miƙaƙƙiya, "fa inna ma yadhillu alaiha", zai tabe ne, wato asarar ta koma kansa. Allah ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gaya wannan al'umma, ya ce: "Wa ma ana alaikum biwakil", ni ba a aiko ni a matsayin mai tsaro akan ku ba, a'a, ina muku wa'azi ne. Wanda ya riko da shi, to ko shakka babu ya samu tsira. Wanda ya watsi da wannan shari'a da Allah ya aiko manzon Allah da ita, ko shakka babu asarar kansa za ta koma. Ƴan uwa musulmi, yau za mu yi magana ne akan wani al'amari mai girma, wani al'amari wanda yake ya kamata a yawaita zance a kansa, musamman a wannan zamani da muke rayuwa, shine abin da ya shafi shubha da illolinta da kuma sha'awe-sha'awe da abin da suke jefa mutum ciki na halaka. Mu sani cewa shubha da kuma sha'awe-sha'awe suna cikin mafiya hatsari ga kowace al'umma, domin dukkan zuciyar da shubha ta shiga cikinta ta zauna, to za ta lalata wannan zuciya, za ta kauda ita ga barin hanya mai kakkiya, kuma za ta cire mata hikima a cikin kwakwalen mabiyanta. Sanadin al'ummar da ya zamo mutanen wannan al'umma sha'awa ce ke gabansu, to ko shakka babu son zuciya zai lulluɓe wannan al'umma, wanda zai jefa su a cikin halaka. Ko mu sani babu wani mafi girman abin da yake rura fitina halaka, abin da yake jefa ɗan adam cikin halaka, fiye da yaɗuwar shubha da kuma sha'awa tsakanin mutane. Yau za mu ɗauki ɗaya daga cikin wannan illoli guda biyu, shine shubha, domin mu yi tsokaci a kai, ba don komai ba sai saboda bukatuwarmu a wannan lokaci zuwa ga faɗaka akan wannan al'amari na shubha. Shubha wadda take da alaƙa da wato shiga cikin addini da kuma lalata addini, wanda ke da shubha tana da alaƙa da abin da yake taɓa aƙida da kuma imani na mutane. Mu sani cewa yaɗuwar shubha a cikin mutane abu ne mai illa, wanda yake illar ta bata da iyaka, domin tana lalata aƙidar waɗannan mutane, tana lalata musu imani. Cuta ce wacce take kashe zuciya, ta lalata zuciya. Irin wannan cuta ta shubha ita ce wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ambata a cikin Qur'ani cewa ma'abotanta su ne waɗanda za su zama mafiya hasara. Gashi suna aiki, amma Allah ya ambace su da aksarina amala, wanda suka yi hasara a cikin ayyukansu, domin za su yi ta aiki, amma aiki wanda yake Allah ba zai karɓa ba, kuma ba su da lada a wajen Allah, saboda ba su gina ibadarsu akan imani ingantacce ba, akan tafarki miƙaƙƙe ba. Allah ta'ala ya ce: "Kul hal unabbi'ukum bil akhsarina amala", shin kuna so in ba ku labari game da waɗanda suke mafiya hasara cikin ayyukansu? Allazina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya, sune waɗanda anan duniya sa'ayinsu da ƙoƙarinsu ya zamo bai yi amfani ba gare su. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna suna, alhali su suna zaton cewa ai suna kyautata aiki, ashe ayyukansu ba daidai bane, ashe ayyukansu ba karɓaɓɓe bane, ashe ba sa kan hanya mai kakkiya irin hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya zama in sun tafi kiyama ba za su samu lada na wannan aiki ba, bal ma za su yi hasara ne. Mafi girman haɗari ga al'umma shine yaɗuwar shubha wacce take lalata aƙida da imani na al'umma. Ya zo a cikin nassoshi masu yawa nuni zuwa ga cewa ita shubha Tana da illa mai yawa, fitina ce mai girma a cikin al'umma, kuma ba tana tsayawa akan masu shubha kaɗai ba, a'a, tana game al'umma. Ma'ana akibata, sakamakon illolinta baya tsayawa akan masu yin ta kaɗai, yana yaɗuwa kan dukkan al'umma. Kuma shubha tana haifarwa al'umma lalacewa da rauni da kuma ɗaiɗaita da lalacewa. Domin al'umma in shubha ta yaɗu a cikinta, to za ta kasu gida-gida, wanda wannan kasuwa da rarrabuwa kuma shine asali na lalacewa da rauni na al'umma. Kuma ba komai yake sanya wannan ba sai ya ƙyale hanya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda zo da Alqur'ani da shiryarsa ta sunna, da kuma barin hanya ta magabatan wannan al'umma wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi musu shaida da cewa suna kan hanya ta daidai, domin ya ce khairun nasi karni, mafifitan mutane wanda suka rayu a karni na. Sai ya ce thumma alladhina yalunahum, sannan wanda ke bin su, thumma alladhina yalunahum, sannan wanda ke bin su. Kaga manzon Allah yayi musu shaida cewa su ne mafiya alheri cikin wannan al'umma. To watsi da shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, rashin riko da shari'a ta Alqur'ani da abin da annabi ya zo da shi da abin da magabata wani al'umma na alqurunul mufaddala suke kai, shi yake haifar da lalacewar al'umma da kuma rauninta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa al'umma idan ta rarrabu za ta yi rauni, kuma izzarta za ta gushe, buwayarta za ta gushe. Allah ya ce wala tanaza'u, kada ku yi jayayya, fatafshalu, sai ku yi rauni, wa tadhhabu rihukum, ƙarfin ku ya gushe. Ba abin da yake haifar da lalacewa da ainihin wato tafiyar ƙarfi da kuma rashin izza sai rarrabuwa ta al'umma. Ba abin da yake raba al'umma sai shubaha, sai shubaha. Ƴan uwana, mecece wannan shubaha din? Malamai sun yi bayanin shubaha, suna cewa huwa iltibasul haqqi bil batil. Me shubaha? Shine cuɗanyar gaskiya da ƙarya. Iltibas ma'ana rikicewar gaskiya da ƙarya, wa ikhtilatuhu, yadda za su gwame su haɗe, hatta la ya tabayyan, har mutum ya kasa gane ina gaskiya take. Wannan shi ake cewa shubha. Iltibasul haqq bil batil, gaskiya ta zamo ta cuɗanya da al batil, ƙarya, kuma an kasa tantancewa. Wasu malamai suka ce huwa ma yushbihu thabita wa laysa bi thabit. Shubha shine abin da za a kawo kamar abu ne na daidai, kamar tabbatacce ne, amma ba tabbatacce ba ne, ba daidai ba ne. Shine shubha. Ma yushbihu thabit, abin da yake kama da daidai, wa laysa bi thabit, amma ba daidai ba ne. Al-Akhfash yake cewa inna ma summiyat ash-shubhatu shubha, an kira shubha ne da shubha li'annaha tashbahu al-haqqa, dan in aka faɗa kamar gaskiya ta yi kama da gaskiya, wa laysa bi haqqin wadih, amma ba gaskiya bace a fili, wanda bai gane ba sai ya ɗauka gaskiya ce. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, da yake magana akan shubha sai ya ce ash-shubhatu waridun yaridu ala al-qalb. Shubha shine wani abin da zai auka cikin zuciya, wato wani warid ne, wani abin da yake zuwa ya shiga zuciyar bawa, yahulu bainahu wa bainan kishaful haqq, sai ya raba mutum da gane gaskiya, domin an riga ya an sa shi a rudani, zuciyar rudu ya shiga da rudani da zai rufe masa zuciyar ya kasa gane gaskiya tsakanin ƙarya. Wannan shine shubha. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, ya ce wal fitnatu naw'ani, kuma dama fitina iri biyu ce da ake jarraba mutane a wannan duniya. Fitnatu shubahat, fitina ta shubha, ya ce wa hiya a'zamul fitnataini, kuma shine mafi girma da fitinar da ake jarrabar mutane a wannan duniya. Sai ya ce wa fitnatu shahawat, da fitina ta sha'awa sha'awe. Yace wa qad yastami'ani lil abd, ana iya samun mutum ya zamo ya jarrabu da wannan fitina guda biyu, fitina ta shubha da fitina ta sha'awa. Wa qad tanfaridu bi idahuma wa qad yanfaridu bi idahuma, ko katar da mutum ya jarrabu da fitina ta shubha, ko kuma a'a, an jarrabe da fitina ta ainihin wato a sha'awe sha'awe, wanda zai rufe masa idanu ya manta da hanyar Allah, bukatarsa kawai ya biya buƙatar sha'awarsa. Ƴan uwa musulmi, wannan al'umma a yau ta musulmi da muke rayuwa tana fuskantar ƙalubale akan wannan fitina guda biyu: fitina ta shubha da ke yaɗuwa a cikin mutane wanda ake lalata musu imani, da fitina ta sha'awa wanda yau da yawa cikin mutane, saboda duniya ta yi kawa ta yi ado, suna neman duniyar ba tare da duba wace hanya za su same ta ba, a'a, kawai dai a samu duniya, sai ya zamo fitina ga wasu mutane. Mafi girman waɗannan fitinu guda biyu ita ce fitina ta shubha, kamar yadda bayani ya gabata. Kuma wannan fitina ta game dukkan ƙasashen musulmi, ba mu kaɗai a nan ƙasar ba, a'a, duk inda musulmi suke a yau wannan fitintunu da zan ambata suna nan a cikinsu. Duk ƙasar musulmi babu inda babu ita.
Daga cikin waɗannan fitintunu, dalilin yaɗuwarsu shine saboda kasancewar yau duniya ta zama kamar ƙasa ce guda ɗaya. Duk abin da ya faru a ƙarshen duniya, kafin gari ya waye, kafin kiftar ido ya zo ɗaya ɓangaren duniya ɗin. Saboda mai yau duniya ta kusanto juna, ba irin zamanin da ba ne da za a yi abu sai a shekara wata 12, sai a shekara 5 ma labari bai zo ba. A'a, yau duk abin da ya faru yana faruwa yanzu duk zai game duniya. Saboda me? Takarub albuldan, ƙasashe sun zama kusa da juna. Sannan kuma da yaduwar wasailul i'lam, hanyoyin kafafe na sada labarai, na yada labarai, suna yada fitintunu ko abin da ke faruwa a duniya. Saboda haka sai ya zamo irin waɗannan fitina ta shubuha da sha'awa daga nesa ake yada ta, kuma take shiga ko ina lungu-lungu. ‘Yan uwana, mafi shahara daga cikin waɗannan fitina da suke yawo a duniyar mu, mu ma a cikin mu suna nan muna ganin su, akwai fitintunu na ilhadi. Shine wasu mutane da galibi sun harbu da irin tunani na Turawa, suna kore samuwar Allah, suna yakar addini, suna ganin cewa addini ba abin da za a riƙe ba ne. Ilhadi, ba su ma yadda akwai Allah ba, ba su yadda cewa Allah ya aiko manzanni ba, ba su yadda akwai tashin alkiyama ba, kai ba su yadda ma a yi riko kowane irin addini. Kawai abin da suke buƙata a rayu rayuwa ta dabbobi a duniya. Irin tunani da Allah ya ba mu labari na wasu mushrikai na baya ko kafiran baya da suke cewa rayuwar duniya ba komai ba ne, na mutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Haka mushrikan farko suka faɗa ko kafirai suka ce ai duniya ba wani abu yake cikin ta ba, kawai zaka waye gari ka ganka a duniya kuma ka waye gari ka mutu, shikenan magana ta kare. Amma babu wani daga ina aka zo ina za a koma, wannan zance ne kawai. Su ne wayanda ake cewa da su atheist, wanda suke kore addini gaba ɗaya. Wannan fitina ce mai girma da ke yaɗuwa cikin mutane. Fitina ta biyu ita ce fitinar khawarij. Wasu mutane waɗanda suke da guluwi a cikin addini, wuce gona da iri, suna yaƙar musulmi kamar yadda manzo Allah ya ba da labari sallallahu alaihi wasallama. Suka ce yaqtuluna ahlal islam, wasu mutane ne za su riƙa kashe ma'abota musulunci, wa yatrukuna ahlal al-shirki wal kufran, suna ƙyale kafirai. Su wa'annan abin nan khawarij, su suna ganin su kadai ke kan addini, kuma duk wanda baya tare da su kafiri ne, ya halatta su kashe shi. Wannan fitina ko ina tana nan a duniya yanzu. Sai kuma fitina ta 'yan Shi'a, wanda suke fakewa a bayan ƙauna da san iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma sun waye gari kuma sun samar da wani sabon addini da sunan cewa su masoya Ahlul Baiti ne. To amma za ka yi mamaki idan ka kalli yadda suke addinin, sai ka ga ai addinin da Annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wasallama ba shi suke kai ba. Duk abin da Annabi ya zo da shi sun canja, sun mai da shi wani abin daban. Saboda haka suna yaɗuwa a cikin mutane, kuma za ka yi mamaki shubuhohin da suke yaɗawa cewa su masoya Ahlul Baiti ne, amma ba sa aiki irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka tadda hanya su hanya ce wacce take in mutum ya bi ta a ƙarshe zai waye gari ya zama mulhidi ma, ma'ana yi watsi da addinin. Domin a hanyar su ba wani damuwa da ainihin sallah ko zikiri ko salati ko kaza ko kaza, abubuwan su kawai zaka tadda ya fi kama da bukukuwa da kuma ƙoƙarin neman mulki, shi suka fi damuwa da shi. Sannan akwai fitina ta waɗanda suke yaɗuwa na cewa komai Allah ne. Wasu da aka same su aƙidar ta daɗe tun zamani shekara 1000 baya, wannan aƙida tana nan, amma yanzu sai take yaɗuwa kuma suke yaɗa ta ƙarƙashin shubuha daban-daban. Asalin wannan aƙida mu a yanzu zaka tadda ta samu asali ne daga ɗariƙo na sufaye, waɗanda suke da'awar suna cewa suna ƙaunan waliyai, a ƙarshe kuma suka mai da waliyan fiye da annabawa, bal ma suka mai da waliyan ainihin a matsayin alloli kamar yadda muke gani. Wayannan yan hululiyya da suke cewa Allah ya shiga komai, duk duniya ta zama Allah, ko al-ittihadiyya, zaka tadda yanzu suna yaɗuwa kuma suna baje kolin su yadda suke so, ba wanda yake kula su. Kaga wannan ai aqida ce da in akwai gara ai gara aqidar Nasara da ya ce Allah uku ne, su sun ce komai ma Allah ne, amma dukkanin su barna ce, bata ce da su da Nasara baki ɗaya. Domin da'awar cewa Allah ya riki kishiya, wannan da'awa ce ta shirka wadda Allah ya aiko manzanni su yaƙe ta. Amma a yanzu za ka ga wannan abin yana yaɗuwa a cikin mutane a gurabe da yawa, ba iya nan ƙasar ba. Aqida ta yaɗa cewa komai Allah ne. Sannan akwai aqida ta waɗanda suke suna da'awar su ba za su yi aiki da sunna ba sai Qur'ani kadai, alqur'aniyun, su Qur'ani kadai za su riƙe. Saboda haka za su yaƙi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sa buƙatar ta.
Su ma suna fakewa da shubaha su kawo ayoyin Qur'ani, suna da awar aisu Qur'ani shi kadai shine shari'a, shi kadai shine hanyar dan an bi za a tsira, ba buƙatar sunna. To ma'aikin Allah da Allah ya aiko shi, me aikin da Allah ya bashi? Kace ba kawai ya mika mu Qur'ani zuwa ya tafiyarsa, kowa ya karanta ya fahimci Qur'anin gwargwadon da fahimta. Wannan aqida ta 'yan Qur'aniyuna, da a ce za a yi riko da wannan aqida, da sai ya zama adadin musulmi adadin fahimtar addini. Shi yasa za ka ga ba sa sallah irin ta musulmi, domin a cikin Qur'ani ba inda Allah Tabaraka wa ta'ala yayi umarni da yin sallah azhar, la'asar, magriba, isha da kuma alfijir. A'a, Allah yayi umarni da yin sallah a cikin Alqur'ani, manzon Allah ya koya mana yadda ake sallah. To sun ce ba sa buƙatar koyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe sun waye gari duk abin da musulmi suke yi ba shi suke yi ba. Ba sa sallah irin ta musulmi, ba sa azumi irin na musulmi, ba sa aikin hajji irin na musulmi, duk abin da ake ba sa zakka irin ta musulmi, duk abin da musulmi suke ba shi suke yi ba. A'a, wata hanya daban suke bi. Dalili kuwa sun yi inkari, sun ba su yadda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ke fassara Alqur'ani ba da ayyukansa da kuma bayanansa. Suka ce a'a, ba sa buƙata. Su iya abin da suka fahimta, za su karanta arabiyyar Qur'ani, in sun gane su yi aiki da shi, ba su gane ba shikenan. Iya abin da suka gane shine kawai abin da za su yi riko da shi. Wayannan fitintunu kaɗan daga cikin waɗannan abin da ke yaɗuwa cikin mutane, duk zaka ga sun dogara ne akan shubuhohi. Kowane zai yi ƙoƙari ya kama dalilinsa na abin da yake tafiya akai. To waɗannan musiba ce ba ƙarama ba wacce al'umma take ciki. Shi yasa yau zaka tadda al'ummar a ɗaiɗaice, a ƙasƙance, a lalace, saboda ba akan shari'a ɗaya take ba, irin wadda Allah ya ko manzon Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Qur'ani wannan ai kaga Qur'ani, ayi Qur'ani ce. Allah ya ce tafarki na guda ɗaya ne, wannan hadha sirati mustaqiman, miƙaƙƙe kuma. Yace wannan tafarkin nan ji Allah Tabaraka wa ta'ala, wa anna hadha sirati, sai ya ce mustaqiman, tafarki na miƙaƙƙe ne, fattabi'u, shi za ku bi. Sai ya ce wala tattabi'u subul, kar ku bi wasu tafarkai dama da hagu, in kun bi to za ku karkace gabarin asalin tafarkin da na aiko manzo na akai. Kaga kenan hanyar da Allah ya aiko manzo Allah akai miƙaƙƙe ne da shaidar Qur'ani, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Kuma sai Allah ya ba mu labari akwai subul, za a waye gare da wasu hanyoyi. Kaga Allah ya riga ya gaya mana abin da ya aiko manzansa akai guda ɗaya ne, shine musulunci, shine Alqur'ani, shine shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine abin da Allah ya aiko manzo akai, shine as-siratul mustaqim. To duk wanda ba wannan ba kuwa ya zamo ya shiga subul, kuma Allah ne ya faɗa a Qur'ani hanyoyi, domin ya ce kada ku bi wasu hanyoyin, in kun bi fatafarraqa bikum an sabili, zai raba ku da hanyar Allah. Ashe akwai wasu hanyoyi da ke raba mutum da hanyar Allah din, Allah ne ya faɗa a Qur'ani. To kenan yanzu abin da muke buƙata shine mu san hanyar Allah ɗin nan da ya ce mustaqiman, sannan mu riƙe ta dan me? Dan ya zamo mun tsare kanmu gabarin karkata zuwa ga subul da Allah ya ambata. Domin Allah ya ce in ba ku bi hanya ta miƙaƙƙiya guda ɗaya ɗin nan miƙaƙƙiya ba, to za ku bi subul. In kun bi hanyoyi daban-daban ko dama da hagu, to zai raba ku da hanya ta. Ƴan uwana, tabbas akwai dalilai da ke haifar da yaɗuwar shubha a cikin mutane, wanda wannan cuta ce mai girma da ya kamata musulmi su tsaya su yaƙe ta. Domin in baka san hanya miƙaƙƙiya ɗin nan da Allah ya ambata ba, ko shakka babu kana iya faɗawa ɗaya daga cikin wancan subul da Allah ta'ala ya gargaɗi cewa kada a bi su. To dole sai ka san hanyar Allah ɗin, ka san sabilullah, hanyar da Allah ya ambata cewa anna hada sirati mustaqiman, kuma ya ce fattabi, ku bi hanyar tawa, wacce ce? Sai ka santa. Mutane da yawa suna faɗawa ne cikin fitina ta shubha, su faɗa cikin wancan ko waccan shubha ɗin saboda dalilai masu yawa. Mu takaita kaɗan daga cikinsu, manya-manyan dalilan da ke aukar da mutane cikin waɗannan shubuhohi su faɗa waccan hanyar ko waccan hanyar wanda Allah ya ce subul, su bar hanyar Allah miƙaƙƙiya. Akwai alkhalal fil manhaj talaqqi wal istidlal. Da yawa mutane hanyar da ya kamata su bi domin kafa hujja da nassoshin Qur'ani da hadisi din sun bar su. Manhaj, hanyar da za a bi domin a kafa hujja ma. Shi yasa zaka tadda da yawa cikin masu irin bin hanyoyi na shubhan nan sai iya kawo maka hujja ta Alqur'ani, amma zai kafa hujja ne ba a mahallin ayar ba, ba a mahallin ayar ba. Ba ma yan zaka tadda da yawa daga cikin irin wannan munharifin wanda suka bar hanya ta daidai.
Kamar yanzu misali mutum ya kafa hujja ya ce Allah ya ce a cikin suratul jin, wa allahu istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Kaga akwai dariqa a Qur'ani. Kaga wannan ai kana ji ka san cewa shubha ce wannan, inhirafi ne. Wa allahu istaqamu ala tariqati, tariqa ana nufin irin wannan da ake binta. Allah, manzon Allah ba aka saka wannan ayar, Qur'ani ce, ayar Qur'ani ce, manzon Allah aka saukar, kuma bai yi bayanin wasu ɗariƙu ba, yayi bayanin musulunci. Ka zo ka ce wannan ayar wa Allah istaqamu ala tariqati tana nufin ɗariƙa, kaga ai kana ji ka san wannan shubha ce, babu wanda zai fahimce ta ko ya ɗauke ta sai wanda yake bai da ilimi. Ko kuma mutum ya ce matan manzon Allah ai ba sa cikin Ahlul Bait, wannan ai shubha ce. Dan me? Ga ayar Qur'ani Allah ya yi bayani ƙarara game da abin da ake saukarwa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ayoyin Allah. Wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Allah yake magana a ƙarshen ayar ya ce inna ma yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Ayar duk siyakin jerin ayar ana magana game da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai a waye gari wani ce matan manzon Allah ba sa cikin Ahlul Baiti. A wace fuskar me kake nufi? A'a, yayi haka ne saboda ai yana da tashi fahimtar su waye iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da irin fahimtar sa daban da taku ragowar musulmi masu alqur'ani da wannan ayar ta sauka take bayani, tana magana akan matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah a ƙarshen ayar ya ce innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-risa, Allah yana nufin ya kawar muku da dauda da kazanta Ahlul Baiti, ya ku iyalan gidan manzon Allah, wa yutahhirakum tathira, ya tsarkake tsarkakewa. Da wa ake magana? Matan manzon Allah. Ayoyin suna, amma sai wani ya ce ba sa ciki. Kaga wannan shi ake ce me shubha. Ga Qur'ani ya kawo, amma sai ya ce ai ba sa ciki. Dan me? Ai akwai hadisi ma ake sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko bargo ya kira iya wata matar ta ce a ban da ke, a cewa ai baki a cikin iyalai na. A'a, ai ana zai kafa hujja ne domin biyan buƙatar abin da yake yayi inhirafi ya karkace gare shi. Da yawa zaka tadda irin waɗannan masu riƙon waliyai a matsayin cewa suna da matsayi, ko shakka babu suna da matsayi, domin Allah ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Aya ce ta Qur'ani, ala inna awliya Allah, ku saurara waliyan Allah, la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, babu tsoro gare sannan ba za su yi bakin ciki ba. Ashe akwai waliyai, wasu bayi da Allah ya ambace su awliya Allah, ashe suna da matsayi, amma su waye? Ce allazina amanu wa kanu yattaqun. Ya faɗi su waye? A'a, sai wasu ka ce ai su waliyai daban suke, su ai waliyai matsayin su ma za a waye gari wali in ya bunƙasa ya kai wali ma zai na wuce, iya na iya wuce annabi, yana iya wuce kai wali ma yana iya tasarrufi ma. To kaga ƙofa ce da ake tafiya sai kuma a shigar da cewa to wali kuma ai Allah ya ara masa wani yanki na mulkin sa. A ƙarshe ma sai kuma a ce shikenan an mai da su abin, kamar yadda muke gani ana kiransu, ana roƙonsu, ana cewa muna cikin masifa, ku taimaka ku yaye mana. Wali kaga an bashi matsayin Allah. Bal da irin wannan ne aya ce ta Qur'ani, Allah ya ce, manzon Allah ya ce za su man adali waliyan faqad adantu bil haqq, wanda ya gaba da waliyina zan yaƙe shi. Waye faɗi wannan? Allah ne ce. Manzon Allah ya ce Allah ya ce, qala Allah ta'ala. Ashe waliyai suna da matsayi, domin Allah ya ce duk wanda ya cutar da waliyi Allah zai yaƙe shi. A'a, hadisi ingantacce ne, amma da wa ake magana? Su waye waliyan Allah? Allah ya faɗe su a can, allazina amanu. Wato wannan ita ake cewa shubha. Za a kafa hujja da aya da hadisi amma ba a mahallin ba, sai a ɗauki abin a wuce. Haka nan masu kisan musulmi da sunan cewa sun yi ridda, dan me? Saboda ba su ba hanyar irin tasu ba. Su kadai suna gani abin da suka fassara musulunci shine musulunci, ragowar duk abin da ba shi ba ba nasu ba ne. Khawarij kenan. Saboda haka suna kashe ahlul islam kuma su ƙyale ahlul ilhadi wal kufr. Kai musulmi kai ne abin nan target ɗinsu. Me ya haifar da wannan? Shine al-khalal fi manhaj at-talaqqi wal istidlal, wato yadda ake ɗaukan nassi ma zaka tadda mafi yawa ba su yi karatu ba, ba su gane haƙiƙanin addinin a ilmance ba. To sai kuma su yi amfani da wannan sai riƙa yin fassarawa irin gwargwadon yadda suka fahimta. Kuma illar shine ba su koma asali can ba wajen magabata, yadda magabata wani al'umma tun daga kan ma'aike sa asalam yadda ake bayanin alkur'ani din, bayanin hadisai da sahabbai da wanda suka biyo baya. To a nan sai a samu matsala, sai kaga irin waɗannan al'amura na shubuhi suna yaɗuwa cikin mutane, sai a kauda mutane ga barin tafarkin Allah al-mustaqim. Daga cikin asbab na wanzuwar wannan yaduwar wannan shubuhat Shine waɗannan wasa'il al'alam da suke yanzu sun yaɗu a ko'ina, wato kafafen wannan yaɗa labarai ko'ina zaka tadda ana yaɗawa. Kuma musamman a yanzu da aka ƙara da wasailut tawasul, an samu kafafe da ake cewa na sada zumunta. To yanzu kan ba kaga kowane daga cikin waɗannan abin nan munharifai wanda suka bar hanya ta daidai, masu yaɗa shubha, ba wani abu zaka yi ba, waya ce kawai zaka saya. Sai ka siye wannan abin da ake ɗorawa a kai, sai ka zo ɗaki kan kujera sai ka kafa, ba buƙatar ka ga wani ma, kai ɗaya zaka kafa a bakka, sai ka haska, sai ka ce ai da kaza, da kai ta bayanai. Kuma bayanin nan naka abin takaici sai kai ƙarshen duniya. To ahlul inhirafi yanzu sun ɗauki wannan damar na yaɗa shubha ko ina, irin wannan ƙungiyoyi na 'yan wato bid'a da kuma shubuhohi suna yaɗa abubuwa cikin mutane, wanda kuma wannan yana haifar da wato lalacewar fahimta da kuma wato fitintunu a cikin al'umma, kamar yadda muke gani waƙe a cikin mu yanzu. Tabbas waɗannan wasa'il, hanyoyin sada zumunci ɗin nan da ake cewa ko hanyoyin yaɗa labarai, illar su wallahi tafi illar nukiliya, domin nukiliya kashe jikinka kawai zai yi, amma waɗannan imaninka zai kashe maka. Duk abin da kafirai suke yaƙan musulmi da shi na makamai, babu makamin da ya fi illa irin waɗannan. Domin yanzu al'umma ta zama kowa yana da damar ya faɗi abin da ya ga dama kuma ya zauna lafiya, saboda an bashi wannan damar. To kaga kenan yaɗuwar waɗannan shubuhi sai ya lalata, ya daidaita al'umma, haɗuwarta ta zama ta ƙara ja baya, rarrabuwa ya ƙara yaɗuwa yawa a cikin mutane. Ƴan uwana, daga cikin sabubba na yaɗuwar shubha akwai da'fu tadayyun, rauni a cikin riko da addini. Saboda me? Shi kuma wannan babin sa ya fi karkata zuwa ga babin sha'awa, domin babin sha'awa shi ke sa ɗan adam idan sa rufe, ya zamo kaɗai abin da ya damu biyan buƙatar sha'awarsa, addinin ma bai dame shi ba. Sai a ƙarshe kaga ya faɗa cikin shubuhohi ta yadda duk hanyar da zai samu ta bashi dama ya je biya buƙatar sha'awa, to zai nemi wannan hanya din. Kamar yanzu misali waɗanda suke bi hanyar ɗan Shi'a da ainihin shubuha ta auren mutu'a. Misali, mutum ne dama ɗan duniya ne, kuma ya samu wani addini da aka bashi wannan dama cewa ai ba sai ka yi sallah biyar a masallaci ba. Ɗan Shi'a dama ba su da wannan damuwar, in dai zaka halarci biki na kaza da kaza, kuma dama su ba sa wani damuwa da gina masallatai da waye, ba sai ka ita sallah biyar ba wani abin damuwa ba ne. Yin azumi in ka je ya dame ka, kawai ɗau abin hawa ka fita wajen gari, ka ce kayi niyyar bulaguro, in ka fita kawai sai ka kuma dawowa ka ci gaba da cin abincinka. Wannan addini kai dan duniya zai more in ya samu, wallahi zai shiga wannan addinin, saboda dama buƙatar shi yana da sha'awa, ga kuma an ce addini ne. Sai ma a kawo masa aya a ce ai auren mutu'a ma yana da dalili a Qur'ani. Me yasa? Ga Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Saboda haka sai ya kawo maka aya, ya ɗauka ce ka ɗauka ai Qur'ani ne, kuma Qur'anin zai ja. Sannan ya ce ai zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a littafin kuma ga Buhari da Muslim sun ce an taɓa yi, kuma da aka ce ai kuma an fi sake, sai ya ta ƙoƙarin buɗe ƙofar sha'awa. A ƙarshe sai mutum da wannan shubha ya faɗa cikin fitina. Da'afu tadayyun, dama bai da riko da addini da gaske, saboda haka za a yi jefa cikin duk abin da ake so. Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama ya ce wa yake bayani game da wannan illa din, ya ce wa amma siyanatul iman, amma kaga tsare imani, fa innal imana inda jami'i ahli sunnati yazidu wa yanqus. A wajen ahli sunna imani yana karuwa yana raguwa, yazidu bit ta'ati wa yanqus bil ma'siyah, yana karuwa da yawan karuwa aikin alheri na imani na da'a, yana raguwa da saban Allah. Yace wa id'aful ma'asi lil imani amrun ma'lum, saban Allah raunana imani da yake al'amari ne sananne, duk mai saban Allah imaninsa zai rauni. Yace bidhawqi wal wujud, abu ne kowa yana gani, zahiri ne, duk wanda yake da dha'ful al iman, yake da saban Allah, to yana haifan masa da raunin imani. Yace fal qaba'ih, munanan ayyuka, tusawwidul qalb, yana sa zuciya ta yi baki. Yace wa tudfi'u nurahu, yana bice haske na imani. Wal imanu huwa nurun fil qalb, imani kuma haske ne a zuciya. Wal qaba'i tazhabu bihi aw tuqalliluhu, munanan ayyuka suna rage haske a cikin zuciya ko su tafiyar da hasken. Yace fal hasanat tazidu nurul qalbi, ai ayyuka na kware yana ƙara wa zuciya haske. Wa sayyi'at tudfi nurul qalbi, saban Allah yana gusar da hasken zuciya. Saboda haka ya ce fal ma'asi lil imani kal marad wal humma lil quwwa, saban Allah dangane da imani kamar cuta ce ta zazzaɓi a jiki, tana raunana jiki, haka saban Allah yake raunana imani. Duk wanda yake da raunin ibada da raunin riko da addini, ai ƙofar sa abu take, zai iya fada kowace irin shubha, da inda aka kira shi zai fada, domin me? Zuciyar dama ba riko da addini na gaske. Saboda haka duk abin da shubha ta zai iya fadawa saboda biyan buƙatar sha'awar shi. Yan uwana, a taƙaice magani wannan muna takaita matuƙa Hanya mafita dangane da wannan musiba ta yaɗo shubha ita ce a taƙaice kamar haka. Abu na farko, hanyar da mutum zai magance wa kansa, ya tsare kansa ga barin fadawa cikin waɗannan shubuhat din shine ya ƙoƙari ya inganta imaninsa, ya ƙoƙari ya inganta imaninsa da Allah. A cikin wannan ko abu na farko shine lalle ya tsaya ya roki Allah kariya, domin Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke kare bayi daga dukkan wata fitina. Kuma wannan ita ce mafi girman fitina da mutum zai iya samun kansa a cikin, fitina ta shuba da ka iya lalata masa addini da imani. Saboda haka mutum ya tsaya wajen roƙon Allah. Akwai abin da wani lokaci baka da dabara, sai Allah ne kaɗai zai ma tawfiki. Ka yawaita addu'a da roƙon Allah ya tsare ka daga fadawa cikin shubuhat, irin wannan shubuha din. Domin dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa imma yanzaghannaka min shaitan nazghun fasta'iz billah. Shaitan yana waswasi, yana ƙoƙarin jefa ka cikin irin waɗannan abubuwa. Ka nemi tsari a wajen Allah daga sharrin shaitan. Sannan kuma ita addu'a ta tabbata a cikin hadisin Ummu Salama da wasu sahabbai. Shahr ibn Haushab yake cewa qultu li Ummi Salama, na ce da Ummu Salama matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya Ummul mu'minin, ya ke babar mu'minai, ma kana akthar du'ai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kana indaki? Idan manzo Allah yana ɗakin ki sallallahu alaihi wasallama, me wace addu'a yake yawan yi? Qala, sai tace kana akthar du'aihi ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Yawan addu'a sani da nake ji yana cewa ya muqallibal qulub, ya Allah mai juya zukata, thabbit qalbi ala dinik, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Sai take cewa ita Ummu Salama, fa qultu ya Rasulullah, ma li akthari du'aika ya muqallibal qulub, ya kake yawan wannan addu'a ya ma'aikin Allah? Qala, sai ce ya Ummu Salama, ya ke Ummu Salama, innahu laysa adamiyyun illa wa qalbuhu bayna asba'ain min asabir Rahman. Babu wani cikin dan adam bayin Allah face zuciyarsa tana tsakanin yatsun Ubangiji subhanahu wataala guda biyu. Faman sha'a qama, in Allah ya ga dama sai ya tsaye da bawa a miƙe akan tabarki miƙaƙƙe. Wa man sha'a zaga, in Allah ya ga dama sai ya ƙyale bawa ya karkata. Kaga kenan al'amarin sai ka nemi taimakon Allah. Mu'adh yake karanta wannan aya ce rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Addu'a tana cikin manya-manyan magunguna na tsare kai daga fadawa cikin shubha. Abu na biyu shine riko da dukkan sababin da zai nisantar da kai daga shubhar, ya zama ka yanke alaka da duk abin da zai aukar da kai cikin wannan shubha din. Domin duk inda zaka samu alaka da wani abu, to yau da gobe zai iya harbarka ya lalata maka imani, ya sa ka cikin waswasi. Gujewa duk abin da yake na shubha da riko da abin da yake na daidai, wannan yana daga cikin manyan magani da za ka yi wa kanka rigakafi ga barin shubha. Shi yasa ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya gargaɗi mu ne cewa duk inda ake zama kuma a soki addinin Allah, kada ka zauna a wajen. Ko da ka manta, in ka tuna, wa imma yunsiyannaka shaytanu fala taq'ud ba'da dhikra ma alqawmi adh-dhalimin. Duk inda ake maganganu da suke cin karo da addinin Allah, suke suka a cikin addinin Allah, suke suka a cikin shari'a musulunci, suke suka a cikin martaba ta manzo Allah, suke suka duk abin da yake na addinin sha'iruddin, to kauce wannan waje, kar ka zauna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi ingantacce yake cewa man sami'a bid dajjali falyan'a anhu, wanda ya ji labari cewa dujal ya bayyana, ya guje wa dujal, ya yi nesa da shi, kar izo kusa da inda yake. Dan me? Sai ya ce fa wallahi, na rantse da Allah, innar rajula la ya'tihi, mutum zai ji labarin dujal sai ya ɗauka aishi yana da imani, sai ya je inda dujal yake, wa huwa yahsibu annahu mu'min, yana ganin aishi bai da matsala, yana da imani, fayattabi'uhu, sai a waye gari ya bi dujal, mimma yub'athu bihi min ash-shubuhat, saboda abin da zai zo da shi na shubha, aw lima yab'athu bihi min ash, irin abin da yake kawo na shubha, sai ya sa ya rudar da mutum, ya ce ai shi Allah ne, yayi wasu abubuwan da zai iya rikita hankalin mutum. Saboda haka mai manzo Allah ya ce in ka ji labarin dujal, inesa da shi, bar inda, ƙara nisa, kar ka zo kusa da wajen. Wannan rigakafi kenan, ka tsare imaninka, ka tsare kanka ga barin aukawa cikin fitina. Abu na uku shine ayi riko da sababin da zai ƙara inganta maka imani, riko da Alƙur'ani, karanta shi, domin shi Alƙur'ani magani ne dukan shi ba, musamman kuma karatu na tadabburi. Wannan kuma a wannan gaba nake cewa Abin da muke nanatawa kullum muna sake faɗi, dole ka samu majalisi na tafsirin Alƙur'ani da zaka riƙa zuwa, domin ka riƙa jin Qur'ani ana bayyana maka ma'anoninsa wajen malamai na Allah, domin wannan zai taimaka maka wajen ƙoƙarin fahimtar Qur'ani din. Amma baka zuwa makaranta, bal Qur'anin ma baka iya karanta shi ba, bare a yi magana na fahimtar ma'ana, to ina kasa gaba kenan? Kana cikin matsala. Dole ne ka je karanta Alƙur'ani ka fahimce shi, sannan ka riƙa zuwa majalisi na karatun Alƙur'ani wanda ake fassara Alƙur'ani, ake bayani wajen malamai na Allah, malamai na gari, domin wannan zai taimaka ka gane saƙon da ke cikin Alƙur'ani, ya ƙara maka imani, sannan ya baka kariya ga barin aukawa cikin shubha. Sannan neman ilimi na shari'a bayan karanta Alƙur'ani da tabburi, sannan a fita a nemi ilimi na addini, domin duk wanda kaga ya auka cikin waɗannan abubuwa, mafi yawa kashi 90 da fiye da 90 zaka tadda ba su ma fahimci addinin ba. Da zaka zaunar da mutum, ka kawo masa Qur'ani, ka kawo masa hadisi, ka kawo masa abin da yake da'awa, za ka ga ba zai iya baka amsa bisa abin da yake cewa shi yana kai ba. Mafi yawa yana suna da jahilci wanda yake bayyananne game da abin da suke kira zuwa gare shi. So ka karanta addini, ka fahimci addini, ka yi riko da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka karanta, ka waye, ka fahimci inda aka sa gaba. Yayin da shubha ta zo, kana da tsarin da ba na rigakafin da zai tsare ka gabarin aukawa cikin irin waɗannan shubha. Ku sani cewa neman ilimi wajibi ne akan dukkan musulmi, ilimi da zai baka kariya ya tsare maka imaninka. Al-Allama Sa'idi, Allah ya masa rahama, yake cewa inna Allah azza wa jalla tanna ala ibadihi bi na'amin kathira. Allah ta'ala yayi wa bayinsa ni'imomi masu yawa. Wa min afdali wa a'zami ma manna Allah ta'ala bihi ala 'abdihi huwa al-ilmu an-nafi'. Mafi girman ni'ima da Allah zai gabawa shine ya samu ilimi mai amfani. Yace li anna al-anbiya'a lam yuwarithu dirhaman wala dinaran, annabawa ba su gadar da dirhami ko dinari ba, wa innama warathu al-ilma, sun gadar da ilimi ne. Faman akhadha bihi faqad akhadha bi haddin wafir, wanda ya riko da ilimin da annabawa suka zo da shi, ya riko da rabo mai girma. Kaga riko da ilimi da zai baka kariya a addinin ka wajibi ne. Yace wa dhabitul ilmi nafi, ilimi mai amfani wanne ne shi? Shine huwa ma azala anil qalbi shay'aini, shine ilimin da ya cire wa zuciya abubuwa guda biyu. Al-awwal shubha, wanda ya bata kariya daga shubha, wa thani shahwa, wanda ya tsare ta gabarin sha'awa sha'awai. Wannan abu guda biyu, idan ilimin da ka samu yi maka wannan, to ya zama al-ilmun nafi. Yace li anna shubhata turithu shakk, domin shubha tana haifar da shakku a zuciyar wanda yake da shubha. Wa amma shahawat, ita kuma sha'awa, faturithu daran alqalbi, tana haifar da kazanta a zuciya, Dauda, wa kaswatal qalbi, da kikashewar zuciya. Wa tuthabbitu albadani an ta'a, tana dan ƙofar da mutum gabarin yin da'a. Fa iza azala al-ilmu an-nafi shubhata wa shahwa, yayin da mutum ya samu ilimi mai amfani wanda ya cire masa shubha da sha'awa, halla mahallal awwal al-yaqin, abin da zai maye gurbin shubha shine yaqini, zuciya ta samu yaqini da imani ingantacce. Wa huwa diddu shak, yaqini kuma shike kore shakku. Wa halla mahalla Thani al-iman tam, nabi kuma sha'awa in ta gushe sai imani ingantacce cikakke izauna, alladhi yursilu al-abda li kulli matlub, ya kai bawa zuwa ga duk abin da yake buƙata. Ƴan uwana, waɗannan a taƙaice kenan. Wajibi ne lalle a fita a nemi ilimi kuma a kiyayi shubha. Waɗannan ƙungiyoyi na ɓata da suke yaɗa shubohi, lalle a kauce musu, a je a zauna gaban malamai na Allah, malamai na alkitabu was sunna, domin su karantar da kai ka san me manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallama na addini, domin ka gane abin da yake na shari'a kuma ka tsaya akan shari'a kuma ka yawaita addu'a. Ƴan uwana, wannan yana daga cikin mafi girman abin da ya kamata ainihin mu kiyaye. A ƙarshe, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, almajirinsa Ibn al-Qayyim yake ba da labari cewa yayi mun wata wasiya wacce na riƙe ta a matsayin rigakafi ga barin aukawa cikin shubha. Ibn al-Qayyim yake cewa qala li Sheikhul Islam, malamina Ibn Taymiyyah Allah ya masa rahama ya ce da ni, wa qad ja'altu uridu alaihi iradan ba'da irad, ina kawo masa magana in ce to ai an ce kaza kuma wasu sun ce kaza, ina yawan kawo masa iradat. Sai ya ce min la taj'al qalbaka lil iradati shubuhat misal safanja, kar ka mai da zuciyarka dangane da karɓar waɗannan maganganu an ce an ce kamar so abin nan soso, safanja kamar soso. Yake cewa fa yatasharrabuha, in kai haka to duk abin da ya zo zai zauna a ciki, domin soso in ka sa shi a ruwa shan ruwan yake riƙe. To kar ka yadda zuciyarka ta zama haka. Fala yanzah illa biha, sai ya zama abin da yake ɗiba wannan abin da ake faɗa kullum yake zama a ciki. Walakin ya ce sai dai ij'alhu, sanya zuciyarka ta zamo kazzujaja, kamar kwalba, Al-musammita, wato lullubabbiya wacce take rufe. Tamurru shubuhat bi zahiriha, idan shubuha ta zo wucewa a gabanta, la tastaqirru fiha, ba bigiran da za ta zauna a cikin wannan kwalbar. Wa yadfa'uha bi salabatihi, idan abin nan shubuha ta zo, ya ce fa yaraha bi safaihi, in abu wato gare gare yake, duk abin da ya zo za ta gani na shubuha, bi safai za ta gani warawara, sannan kuma yadfa'a bi salabatihi, sannan saboda yana da kwari, ainihin shubuhar ba za ta ratsa ta shiga ciki ba. Wa illa, in baka yi haka ba kuwa, ushribat qalbuka kullu shubhatin tamurru alaiha, zuciyarka duk shubha da ta zo sai ta auka ciki, sai ta taru ta taru, sara muqirran li shubuhat, kuma zuciyarka ta zamo ta matattara ta shubuhoyi. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahma, ya ce fama a'lamu anni intafa'tu bi wasiyatin fi dab'i shubuhati kan intifa'i bi dhalik. Yace wannan nasihar da ya mun, ban samu wata wasiya da ta taimake ni wajen tsare kaina daga shubuha kamar wannan ba. Kar ka bar zuciyarka ta zama tankar soso wanda duk abin da ya zo zai iya zama a ciki. A'a, mai da ita kamar kwalba, ta yadda duk abin da ya zo ana ganin shi gare gare, za ka iya ganewa. Sannan kuma tana da salaba, ba zai iya ratsawa ba, in ba kai ka buɗe ba, ba abin da zai shiga ciki. In kai haka da kuma addu'a, sai Allah ya tsare ka daga dukkan abin da yake na shubha. Allah ta'ala ya tsare wannan al'umma daga yaɗo shubha, daga mugayen malamai da ke yaɗa shubha da mugayen aƙidu. Allah ka tsare mu, ka kare imanin wannan al'umma, ka tsare mana addinin mu, ka zauna da mu lafiya a wannan ƙasa. Ƴan uwanmu da suke Gaza suke cikin ukuba, ya Allah kai musu ɗauki. Wannan azzalumin Yahudawa, ya Allah kai musu ukuba da azabar da za ƙyale wannan al'umma taka. Ya Allah ka raba tsakanin su. Ya Allah, waɗannan azzalumai da suke zalunta bayan ka, ya Allah ka ɗau fansa akan su. Ya Allah ka gaggauta musu azaba. Ya Allah ta'ala ka tsare bayan ka a ko ina, ka zauna da mu lafiya. Allah ta'ala, halin da muke ci a wannan ƙasa na talauci, Allah ka yaye mana, ka yi mana albarka cikin abin da ka ba mu na arziki. Allah ka zauna da mu lafiya. Ƴan uwanmu da suka riga mu tafiya gidan gaskiya, Allah ta'ala ka yafe musu, ka ba mu kyakkyawan ƙarshe, ka ba mu cikawa da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah ta'ala ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ta'ala, waɗannan shugabanni ka sanya tsoronka a cikin zukatansu, ka sanya tausayin bayinka a cikin zukatansu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.